Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace, kashi na 18, kuma kashi na ƙarshe, insha Allah. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta, ta shiga ta rage kayanta, ta watsa ruwa ta kwanta, tunani barkata yana damun zuciyarta, ta ji an turo ƙofar an shigo. Turarensa mai sanyi ya gauraye ɗakin, sannan sallamarsa ta mara masa baya. Yanayin da yake takowa gaban gadon, jikinsa babu cikakken kuzari, ya sa ta zuban ya masa idanu, shi ma yatan yake kallo. Har ya zauna ya kamo zarazaran yatsunta ya kai bakinsa cikin sanyin muryar da bata taɓa sanin Hisham ya mallaka ba. Ya ce, "Barka da dare, my life." Kallon da take masa ne ya sa shi ɗora kansa a tafin hannunta. Ya zame ƙasa ya ce, "Tunda na je na kai Abba a unguwar alƙali, na yi shekirar mai martaba yana son gani na. So nake na ishe shi, shi da mutane ukun nan. Mai martaba yake tambaya ta makomar Amjad, shine na ce masa ɗana ne makomarsa kamar kowane ɗa a gidan ubansa. So bai ce min komai ba, sai mahaifinsa kina yake ce min to shi dai yarsa ba za ta raina ɗan shege ba." Zabura Safiya ce ta ce, "Shege?" Ɗaga mata kai ta cije leɓe ta koma ta kwanta. Ta ce, "Kai kuma kace me?" Shafa kansa ya ce, Ban gama yanke hukuncin ba, amma tabbas bana jin zai kasance mai ɗa mai daɗi." Murmushi Safiya ce ta ce, "Tabbas Amjad ba ɗa bane kamar ni da kai. Mun taɓa masa nasaba, amma kuma ba shege bane, domin a gidan aure ake shege." Kuma da Sakina ce ta faɗi wannan kalmar, da ina da amsar bata, domin ni da ita kar ta san karce, shi yasa ta ji tsoron karanta da ni, amma a juru zuwa rafi. Bai fahimce ta sosai ba, kuma bai son takura mata da tambaya, shi yasa ya ja bakinsa ya tsuke. Ya kai hannunsa ya kashe glove ya kwanta a gefenta. Ta ce, "Ina yake shi?" Murmushi ya ce, "Yana wajen Kumbo." Daga haka kuma bata kuma cewa komai ba, bacci ya ɗauke ta. Da dabara ya shige jikinta sosai ya lafe. Yana son kasancewa da ita, amma ya san fashi da wannan damar. Haka da ya yi ta wasa da jikinta, daga ƙarshe bacci ya ɗauke shi shi ma. Kwanan Kumbo 2 a Zaria, abin da ya bata mamaki, babu wani daga dangin Hisham da ta taɓa gani ya tako gidan, duk da an ce babu nisa tsakaninsa da family house ɗin nasu. Bata dai maganta ba sai ranar da za su koma ne Abuja ɗin. Daɗin uwa, Safiya ta narke sai kuka take yi, wai ba za ta zauna da Hisham ba, bi su za ta yi, su kuma sai lallaɓa ta suke. Suka ji an banko ƙofar an shigo. Duka suka ɗaga kai don ganin mai shigowar. Sakina ce da Hajiya Zainab mahaifiyarsa, sai wasu mata su biyu. Hakan ya sa Safiya miƙewa jikinta na rawa. Ta ce, "Sanda zuwa mam, ashe ku ne a tafe?" Ɗauke ta aka yi da marin da ya sanya haƙorinta da tsiwa. Zafin shigar marin har ƙarshen halittarta. Hajiya ta ce, "Kika ce me, Sakina, akan wannan karuwar kilakin yarinyar?" Nan Sakina ta karkace ta rinka karanto ƙarya da gaskiya tana zayyana wa Safiya. Daga Salima da Hisham suka yi mutuwar tsaye. Lokacin Kumbo ba ta fala. Sai da Sakina ta gama tsaf sannan Safiya ta rushe da kuka ta ce, "Eh, na ji ni karuwa ce, yar kawali. Dama ba abin mamaki bane dan na zama a haka. Amma abin mamaki ne yar sarauta da suke takamar asali da nasaba ta zama karuwar taxi no garage. Kowane ɗan iska ya shige ta ya fice ta. Sannan ni na gode wa Allah da ya kasance wannan da kike hauka a kansa shine ya fara sani na, kuma da shi muka lalace. Sannan shine uban shegen da kike magana a kansa. Sakina, bana son ne miki tereren bankaɗa, amma tun da kin zaɓa haka, mu yi." Nan ta fara zubo zantuka tana nuna Sakina ga uwarta ga yayarta a gurin, tana cewa, "Ko ƙarya ne miki, ko kuma kin manta ranar da kaza da kaza ta faru, ko kin manta lokacin da na raka ki asibiti aka ce da miki cikin wata 5 saboda kin ce ba namijinki bane? Duka kin manta, Sakina, da har zaki faɗi aibi na? Ko an gaya miki zan ji kunyar Hisham ya san wani abu game da ni ne? Wallahi bana ji, domin duk abin da na zama shine farko, kuma in duniya za ta ƙi yarda da ni, na san shi zai ƙaunace ni ko dan haki. So gani gaki ga Hisham. Yau ranar karta ne sai yanke hukunci. Idan ya zage ni ban da asara, dan dama ke kike haukan sansa, ni ban so shi ba, ban san dai ko nan gaba ba." Hayaniya ce ta ishi Kumbo da ke sallar walha. Ta miƙe ta nufo falon saboda jiyo gunjin kukan yar tatar take yana ta ƙara zuciyarta. Daidai lokacin da mam ɗin ta cakumi wuyan Hisham ta ce, "Na rantse da Allah, in dai ni Zainabu buzuwar Agadas ka sha nono na ka girma, sai ka saki wannan yarinyar." Carab idanunta suka faɗa a cikin na Kumbo, dukkanin su suka yi turas.
Mam na sakin wuyan Hisham ta nuna Kumbo da hannunta. Ta ce, "Hajara, me haɗin ki da wannan gida?" Ita ma da mamaki ta ce, "Zainabu, dama rai kan garai." Ruga suka yi suka rungume juna. Mam ta ce, "Shekarun baya malam yake ce min an ganki. Yake ce min an ganki bayan batan da kika yi, har ma kin sake aure kina Abuja, har lambar ki na karɓa, sai dai duk sanda zan kira sai na ji a kashe. Hajar, me ya haɗin ki da gidan nan?" Murmushi Kumbo ta ce, "Safiya ‘'yata ce." Ta zaro idanu, mam ta zaro idanu ta ce, "'Yarki?" Jinjina mata kai ta ce, "Haka ne, kefa?" Sun koyar da kai ta cikin tsananin kunya ta ce, "Yanzu Safiya ‘'yarki ce?" Jinjina kai ta Hisham ya cije leɓe cikin matsanancin farin ciki, yana jiran ya ji amsar da hajjiyarsa za ta bayar. Sai ga ta zauna dabar ta ce, "Na shiga uku ni Zainabu. Allah ya rufa min asiri. Kunyar ki kaɗan na ji, yanzu da na yi wani abu da ya fi wannan da ina zan tsoma raina. Safiya yar mu ce ashe Hajara, Hisham ɗanki ne, Safiya ya ta aka hakan ta faru? Me yasa kaddarar haɗuwar mu da auren su ya zo a haka?" Tana magana tana tacimo Safiya da take ta kuka tana jan zuciya. Ta ce, "Duk abin da ka zaɓa Hisham, wallahi wata kusan tafi wata. Safiya 'yar uwarka ce, da malam kakanku ɗaya da ya haife ni da kakan Safiya da ya haifi uwarta, uwa ɗaya uba ɗaya. Kaga kuwa duk kusan gona bata kai ɗaki ba, kuma hannunka bai ruɓewa ka yanke shi ka jefar, sai dai a cire maka makashi. Dole ni kam na karɓi wannan ƙaddar. Hajara, gaji kan muna tsakaninmu sai mu masa gata." Hawayen farin ciki Kumbo ta share ta ce, "Haka Allah yake ikonsa. Ina godiya ga Allah da ya kaddara ke ce ta haifi Hisham. Duk da ni ma a farko kamar yadda baki ji zaki karɓi Safiya ba, haka ban ji zan karɓi Hisham ba, sai dai yanzu komai ya goge sai ga yara." Da sauri Safiya ta ce, "Ni ban karɓe shi ba, ba Hisham ba hatta mam." Sai da ta kalle ta ya sauran zubewa ya ce, "Ki wa Allah kar ki guje ni." Hajiya Mariya ce ta ce, "Kai jina, kar ku mayar da Musa karkaru, ku ba wa ‘'yata mafita, dan ba zan iya wannan ɓaramɓaramar ba." Marmashin Hisham ya ce, "Sakamakon ina da ɗan shege, ita kuma Sakina bata cancanci riƙon ɗan shege ba. Kawai ta je, na datse igiyar aure na mara amfani take ta da kwanta, ta je in ta samu wani mai raba ya ɗauka, ni kam na jefar." Wani ihu Sakina ta saki ta ce, "Ni ka saka Hisham? Ka sake ni fa kace." Bai bata amsa ba, ya ja hannun Amjad suka fice a gida. Da ƙyar Hajiya Mariya ta ja Sakina suka fice a gida. Tana gunjin kuka tana cewa, "Wallahi Safiya ta ci amanarta. Dama ta shigo rayuwarta ne don ta raba ta da mijinta." To ita ma Safiya bata ji daɗin hukuncin da ya yanke ba. Ta so a ce ya haƙura a rufa wa juna asiri, tunda dai dukkaninsu sun riga da sun samu taskaro, amma ta fahimci yau manyan maskilan ne a kusa. Daga nan fa sabuwar duniya ta buɗe, tafiya Abuja har da mam. Wani farin ciki suke ji, ƙawayen ƙuruciya an haɗu. Mam cewa ta sai Safiya ta shirya ta je ta ga inda uwar take. Haka suka ɗunguma har Hisham, shi kam ya lura gwanar tasa ta kasa sanin Annabi ya fako, har yanzu huhura hanci take ita a dole an yi mata laifi bayan kansu suka yi wa laifin. Ita ya lura ma lalurarsa har yanzu bata fara damunta ba. Ko da suka sauka a Abuja, Safiya ta raina kanta ganin daular da Kumbo ke ciki, tabbas Allah ba abin wasa ba ne. Na aka ci aka sha. Dan ɗan Alhaji Hamza sai jan Safiya suke, anti sama anti ƙasa. Ita ma ta riƙe su ƙanne, a nan suka shashance har sati guda. Mam a nan ta barta, Kumbo ta ce tana so ta ɗan gyara mata jiki. Ai kam ta sha gyara na sati 3. Shi dai Hisham gajiya ya zo ya ɗauki matarsa saboda ya samu wani mai magani ya bashi magunguna, sannan ya tabbatar masa aljanar da aka yi masa asirin bin mata da ita, ita ce ta mutu. Kafin ta mutu kuma ta yi ƙoƙarin ta kashe masa mazakuta, Allah bai yi nufi ba. Wannan ne yasa gabansa ya daina aiki. Aikam daga amfani da maganin ya ji wasu kuzarai na saukar masa, ƙarfi kamar na ingarman doki. A ranar ya ji shi fa da matarsa yake son kwana. Ko da suka taho bai nuna mata ya ji sauƙi ba, da yake ta ɗan ware da shi, tana jan gemunsa tana cewa, "Talasurin mijina, yau ina son ka yi min ƙoƙari gaskiya. Kumba ta tsima ni sosai har wani diga nake je nake yi." Murmushi kawai ya mata. Suna zuwa gida kuwa ya tafe ta ya sama da ita. Gidan ma ba wancan ba ne, sabo ne. Bazar da ita shammatarsa ta warce ta bayi da gudu. Ya saurin banta yana cewa, "Please, please Fiya, dan Allah karki ma haka, wallahi ina cikin matsanancin yanayi." Dan nan ƙofar ta bugun duniya ya ta ki budewa.
Ya yi magiyar har ya gaji. Ƙarshe sai haƙura ya, ita kuwa tana ciki da gayya ta masa haka. Kalmarsa ce ta janyo da yake iya faɗa mata wai ba daɗin jikinta ne yasa yake son zama da ita ba, har yana cewa shi ƙyanƙyaminta ma yake ji. Wannan kalmomi sun taɓa ta, kuma ko za ta yafe kowanne za ta gara shi da wannan. Ranar duk yadda Hisham ya so hutawa ta hana sa haka. Haka ya haƙura suka kwana ya ƙwalowa jin daɗi ta goce masa har kuwa wata ‘'yan ramaye. Haka suka ci gaba da wannan mugun zama, duk daɗin da suke idan ta lura yana son saƙuwarta sai ta ke narkewa, shi kuma ya kasa yi mata dole. Ana haka labarin jinyar Baffi ya same su. An kawo shi asibitin Shika na nan Zaria, yana jinya tare suka je da Safwan handsome guy. Yaro hutu ya zauna masa kamar ba shine mai tallafiya wata a danjar kwanar Magi da UDB Road ba, ɓangaren 'yan kanjamau. Ana aka kai su, daga shiga hankalinsu ya tashi ƙarshe. Ɓangaren waɗanda suke halin rai ko mutuwa aka kai su. Halin da suka ishe Baffi ba mai kyau ba ne ba. Duk dakiyar zuciya irin ta soja sai da Hisham ya zubarwa da Baffi hawaye. Ya kankame Safiya ya ce, "Mai zuwa, ina ƙara gode wa Allah da bai sa za mu irin wannan ƙarshen ba." Ba su zata ba suka ji muryar Baffi a karkace yana cewa, "Tabbas rahama na bibiyar ku ‘'ya'yana. Ban taɓa nadamar rayuwa ba sai da na tsinci kaina a wannan halin. Ashe da gaske ne da Hajara take ce min na ji tsoron mummunan ƙarshe, ashe shine yake bibiya ta. Wayyo kai co Safiya, na cutar da ku, na yi watsi da harkokinku, ƙarshe na watsa ku duniya. A nufi na kuma ku gurɓace ɗin. Duk da ke abin ya nashe ki, amma ƙarshe sharin ya dawo kaina. Mugun tanadi na ya kife da ni, na san ma na riga na lalace. Ban tsira na wa rayuwata da taku komai ba sai asara. Kai ce Safiya, musamman ke, ki yafe min dan Allah, kuma ku ce da Hajara ita ma ta yafe min. In na mutu ko sunana bana so kusa a zuri'arku, tunda Hausawa sun ce suna linzamin me shi." Jiki a mace suka koma gida. Tun daga wannan rana Safwan ke jinyar mahaifinsu, ba dan ran sana so ba, sai dan tursasawar mijin mahaifiyarsu da ya ce su yi ƙoƙarin sauke haƙƙinsa, kar su yi faɗuwar baƙar tasa su ma. Haka suka yi ta hidima da shi har zuwa ranar da ajali ya sauka. Ranar Laraba da asuba ya cika a asibitin. Ana aka yi masa sutura suka ɗauke shi aka kai sa gidan Safiya, aka yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, sannan aka kai sa makwancinsa na gaskiya. Bayan shuɗewar komai, Safiya ta sadu da ta rungumi mijinta, suka ci gaba da gudanar da soyayya kamar ba ita ce a farko aka haɗa ta da renon jariran karnuka ba. Ashe tafiya na tafiya, uban gidan karnukan za ta raina. Idan suka zauna suna tuno rayuwar baya kuwa sai su yi ta dariya, wani lokaci su yi ta tubar wa Allah tare. Yanzu damuwar Hisham ɗaya, haihuwa. Babu ƙasar da bai fitar da Safiya ba, an juya mahaifar, amma ciki ya ƙi samuwa. Shekaru sai tafiya suke, kusan shekaru 15 har shekarun girma sun fara hawansa. Ana haka bayan sun je umara sun dawo, Safiya ta fara zazzaɓi mai zafi. Da farko ma ta ɗauka kawai gajiya ce, sai da abu ya ta'azzara aka kai ta asibiti. Suna gwadawa aka ce ciki ne da ita. Wayyo, murna gurin Alhaji Hisham da duk wani masoyinsa. Post a duniya kam ta sha shi. Matar shugaban sojojin ruwa na ƙasa ta samu shigar ciki bayan shekara 17 ana nema. Gashi Amjad har ya zama saurayi, shekaru 20 kacokam. Alhaji Hamza ya ɗauke sa ya tura su jami'ar Timbuktu da ke Mali. Yana karantar ɓangaren addinin Musulunci, saboda a cewa Alhaji Hamza, nutso cikin sanin Ubangiji shine zai hana shi yaƙi da iyayensa, ya ɗauki sanadin ƙaddararsa. Lokacin haihuwa ya yi, Safiya ta haifo yarinyar ta mace, ranar suna ta ci suna Zainab. Abin mamaki, shekara bata zagayo ba ta haifo 'yan biyu, mace da namiji, Hamza da Hajara. Tun daga nan kuma haihuwar ta tattara ta tafi. Su ma ganin sun samu ba su wani damu ba, sai kuma hankali ya koma kan yara. Ina labarin Hajiya Iyani ne? Ita ce mace ta farko da ta fara yi ma Amjad goron da sai da yaron ya kwanta jinya, da yake Amjad ya taso da jan isa da izza irin ta ubansa. Gashi kakanninsa sai ta tashi suke yi, musamman mai martaba da Allah ya jarabce shi da wani masifar son yara kamar ba shi da wasu jikoki bayan shi. Wannan ya ja tsanarsa ga Hajiya Iyani. Ai ko ranar da ta faɗa masa Amjad waye shi, ita ma bata kwana a gidan sarautar ba. Saki uku mai martaba ya mata. An taɓa zuciyarsa Amjad. Yana warkewa mai martaba ya haɗa aurensa da 'yar ƙanwar babansa Isra. Aka sha biki na ban mamaki. Isra ta amarce da angonta, ya ɗauke ta suka bar ƙasar ma gabaki ɗaya. Tamat bihamdillah.
Bayan gwagwarmaya da tsilla-tsilla, yau dai Allah ya nufe mu da kammala wannan labari mai cike da darussa da ba kowa ke iya gane su ba. Ina godiya gare ku masoya, a haƙiƙa kun nuna wa Umma Hairan ƙauna ta hanyar siyan littafin Hayar Mace. Allah ya ƙara muku nauyin aljihu. To masu saurare, alhamdulillahi, in ji marubuciya, ita ma ta kawo ƙarshen labarin ta na Hayar Mace. Mu ma makaranta a nan za mu ce alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin amfani da darasin da ke ciki, gurɓatattun halayen da ke ciki kuma Allah ya mamu tsare da su, ya nisanta mu da su. Amin. Masu saurare, kada ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe da liking da sharing a koda yaushe. Mun gode.